To jama'a, Donald Trump zai amfani da nukiliya domin ya bambame ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Gabar da ake ciki a halin yanzu, wannan labarin ne da sa, wato a wani zama da ake yi na ujila bayan da wato Jamhuriyar Musulunci Iran ta ba da kai bori ya hau a tattare da zaman da ya kamata a ce an koma an yi a babban birnin Islamabad na Pakistan. Da aka zo ana zama na meeting da wato hafsoshin tsaro a ƙasar wato America, kwatsam sai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce wai a gaya mishi lambobin sirri ko kuma password ɗin harba wato makamin ƙari dangi na nukiliya na ƙasar America. Wannan abin ya tayar ma kowa da hankali. Sai shi kuma shugaban hafsoshin tsaro na ƙasar America, wato General Don Ken, ya ce mashi a'a, ba za a bayar ba. Ya ce mai no, no. Duk maganar Donald Trump ya sai ya ce no. Duk maganar Donald Trump ya yi sai shi ya ce no. Haka dai aka yi wannan zama aka tashi. To sai dai ana cewa, shin menene makasudin tambayar wa'annan password ɗin da ya yi na wato nuclear su a wannan lokaci? Ana tsammanin abubuwa guda biyu: ko dai ya kasance frustration ne saboda hauhawar farashin abubuwa da suke wato faman tashi a ƙasar Amurka, ko kuma wato rugujewar tattalin arzikin ƙasar Amurka da yake a kowane lokaci, shi yasa ya nemi a bashi wannan makami ko kuma a bashi password ɗin wannan makami. Ba a san me zai da shi ba, shin zai harba nukiliya ne ko zai barazana da shi ne? Wasu kuma suna cewa abin da yasa ya tambayi wannan password ɗin domin ya ƙara zaburar da su sojojin Amurka, domin tabbatar musu da cewa ba su ƙoƙari. Saboda haka idan ya yi wannan barazana, dole za su ƙara ƙaimi wurin ci gaba da kai hare-hare wato zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan rahoto fa ba shaci faɗi ba ce ko kuma wato labarin ƙage. Tsohon jami'in hukumar CIA ne ta ƙasar Amurka, wato Central Intelligence Agency, wanda ake kira Larry Johnson, shine wannan bayani. Sannan kuma har yanzu fadar White House bata ƙaryata wannan magana da wato shi Larry Johnson ya yi ba. Kenan dai ana tsammanin akwai kamshin gaskiya a cikin wannan magana ta cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nemi a bashi password ɗin makamin ƙari dangi na nukiliya na ƙasar Amurka daidai lokacin da ake meeting, wato jiya, saura awoyi a ƙarar da wato yarjejeniyar tsakaita wutar da ke tsakanin wato ita Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dama mun gaya muku cewa shugaba Donald Trump ya sanar da faɗaɗa ko kuma a ce ƙara tsawon wa'adin wato yarjejeniyar tsakaita wuta da ke tsakanin su, inda ya ce ya mai da ta illa masha Allahu. To dama dai mutane suna ta cewa akwai wani abin da shi shugaba Trump yake kitsawa, sannan zai iya kawo mamaya a kowane lokaci zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Halin da ake ciki a halin yanzu, idan dai har a wannan yanayi shi shugaba irin Donald Trump zai nemi a bashi makamin ƙare dangin nukiliya, kasancewa ƙasar Amurka ita ce ƙasa da ta nuna tsana da kyama da amfani da nukiliya. Dama dai kar ku manta, tarihi bai mance kanshi. Ƙasar Amurka ita ce ƙasa ta farko a duniya da ta fara harba makamin ƙaren nukiliya, sannan kuma ita ce ƙasa ta ƙarshe. Wato tun da ƙasar Amurka babu wanda ya taɓa amfani da makamin ƙaren nukiliya sai ita. To akwai yiwuwar cewa tana wato a so ta yi amfani da wannan dama domin ta ƙara ɗanɗana wato wannan galmi da ta sha a lokacin ta yi amfani da wato wannan makamin ƙaren nukiliya wato a yankin Hiroshima da Nagasaki. Saboda haka za mu ci gaba da kawo muku update a kowane lokaci. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku Donald Trump zai yi amfani da nukiliya a gabar da ake ciki a halin yanzu da Jamhuriyar Musulunci Iran? Abun har yayi zafin haka. Mu haɗu ku a comment section. Allah ya samu dace.